Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokacin. Sannunmu da kasancewa tare da ku daga nan zauren watsa labarai na Bakan Damiya TV, hasken al'umma, tare da ni Fatima Hassan. Za ku saurari labaran duniya domin sanin mai duniya ta kwana, inda duniya ta kwana. Za mu buɗe labarun namu da ƙasar Mali. Za ku ji cewa a ƙasar Mali ƙarancin man fetur na ƙara tsananta, musamman ma a birnin Bamako da kewaye. Masu lura da lamuran yau da kullum na ƙara nuna damuwa kan hare-haren da Jama'atu Nusratul Islam wal Muslimin, wato ƙungiyar JNIM mai alaƙa da ƙungiyar Al-Qaida, wanda ke ƙarƙashin jagorancin Iya Algali, da ke kaiwa hare-hare a birnin Bamako da ma sauran birane da ƙauyuka da dama na ƙasar Mali, yayin da sace-sace 'yan kasuwa da ma 'yan asalin ƙasar Masar a birnin Bamako, da kuma ci gaba da kai hari kan ayarin tankokin man fetur a wuri mai nisa da ya kusan kilomita 50 daga garin Kace, kusa da babban birnin na ƙasar. Ta'asa dai ta baya-bayan nan na ta da ƙayar baya da kuma tayar da hankalin al'umman ƙasar. Ƙasar Amurka a nata ɓangaren ta sanar da cewa artabun da ake ci gaba da yi tsakanin gwamnatin Mali da 'yan ta'adda na ƙara ƙamari da kuma rashin tabbas a cikin ƙasar, inda Amurkar ta buƙaci 'yan ƙasarta da ke Mali su fice daga ƙasar nan take. Wannan ne karo na farko da Amurka ta bayar da irin wannan gargaɗi bayan da masu ikirarin jihadi ke toshe hanyoyin shigar da man fetur, lamarin da ya durƙusar da ayyukan tattalin arziki tare da jefa rayuwar yau da kullum ta al'umma cikin garari na tsawon fiye da mako 2. A ci gaba da labaran namu, za ku ji cewa a ƙasar Kamaru a jiya ne dai aka cika shekaru 43 da shugaban Kamaru na farko Ahmadu Ahidjo ya yi murabus na gashin kansa tare da miƙawa Paul Biya mai mulkin ƙasar har na zuwa yayin da ake ci gaba da takaddamar siyasa biyo bayan sanar da sakamakon zaɓen da aka gudanar na ranar 12 ga watan Oktoba, yayin da dai dukkanin ɓangarorin biyu suke ikirarin cewa su ne suka lashe zaɓen shugaban ƙasar. Kotun tsarin mulkin ƙasar Kamar dai a nata ɓangaren ta ayyana mai ci Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar din, yayin da ta ayyana Issa Tchiroma Bakary, ɓangaren adawa na shugaban jam'iyyar FSNC, a matsayin wanda ya zo a na biyu a zaɓen shugaban ƙasar da ya gudana. Kawo yanzu dai ana ci gaba da zama na ɗarɗar a ƙasar Kamaru yayin da ake shirin rantsar da shugaba Paul Biya a gobe, inda zai ɗauki ragamar aiki kamar yadda aka saba. To sai dai a nasa ɓangaren Issa Tchiroma Bakary ya bayyana cewa ba zai amince da wannan magudin da aka gudanar ba, wanda ya kira da sakamako na ƙarya da aka bayyana, yayin da magoya bayansa a nasu ɓangaren su ma suke ci gaba da nuna fushinsu a faɗin ƙasar, kamar yadda suka yi biyayya ga kiran da madugun adawan ya yi na cewa a dakatar da harkokin da aka saba yau da kullum na tsawon kwanaki 3. Za ku ji cewa ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta yi abin da ta kira ikirarin mai ƙarya mai cike da hatsarin da shugaban Amurka ya yi na cewa ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi na farwa Kiristoci tare da kashe su a ƙasar tarayyar Najeriya. Matakin na zuwa ne bayan da shugaba Trump na Amurka ya yi barazanar ɗaukar matakin soji kan ƙasar Najeriya. Kana kuma ya bayyana kisan kiyashin da ake yi wa Kiristoci a ƙasar. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a ranar Talata ta ce, irin wannan na shugaba Trump ka iya ta'azzara matsalar tsaro tare da haifar da matsalar zamantakewa a yankin da ma da ake fama da matsalar masu tsatsauran ra'ayi. ECOWAS ta jaddada cewa hare-haren masu tsatsauran ra'ayi a yankin Afirka ta Yamma na shafar mutane da ba su ji ba ba su gani ba, ba tare da la'akari da addini ko kabila ko kuma jinsi ba. Kan haka ne ƙungiyar ta buƙaci ƙasashen duniya da su tallafa wa kowace ƙasa wajen yaƙi da ta'addanci da kuma shafar wacce take shafar kowa da kowa. Daga can ƙasar Ghana kuwa, gwamnatin ƙasar Ghana ta sanar da shirin ɗibar mutane aiki waɗanda suka haɗa da 'yan sanda da 'yan kwana-kwana da kuma ma'aikatan shige da fice a faɗin ƙasar ɗin. Ma'aikatar harkokin cikin gidan Ghana ta ce ta sanar a hukumance cewa za a bayar da damar cike neman aiki ga jama'an ƙasar ne daga ranar 15 ga watan Nuwamba na wannan shekarar da muke ciki, kuma za a shafe kwanaki 30 ana yi kafin a rufe. A cewar ma'aikatar, ta kaddamar da wannan shiri ne na ɗibar sabbin ma'aikata a wani ɓangare na shiri da ƙasar take yi na ƙara ƙarfafa tsaron cikin gida da kuma inganta yanayin tsaron al'umma tare da samar da yanayi mai kyau ga ma'aikatun tsaron ƙasar ɗin. Sanarwar da aka fitar, ma'aikatar cikin gidan ta ce za ta yi duba kan mutanen da suka cancanta ta hanyar nuna ɗabi'u na gari da kuma ɗa'a, kuma wanda ke da burin bauta wa ƙasar cikin ƙwarewa da kuma kasancewa masu kishin ƙasa. Akalla mutane 40 ne suka mutu a wani harin jirgin sama mara matuƙi da rundunar RSF ta kai a yankin Kordofan a arewa da ke tsakiyar ƙasar Sudan.
A cewar wani jami'in yankin, kwamishinan harkokin jin ƙai na yankin Kordofan ta Arewa wanda ba a bayyana sunansa ba ya shaidawa kafar yaɗa labarai cewa mace-macen sun faru ne a harin da aka kai wa fararen hula a ƙauyen Al-Luwaib da ke gabashin babban birnin lardin Obeid. A baya dai gwamnatin jihar ta ce an kashe fararen hula da dama, ciki har da yara da mata, a harin da aka kai wa wani tantin zaman makoki a ƙauyen. Ta bayyana harin a matsayin wani sabon laifi kan irin zaluncin da RSF ke ci gaba da yi wa fararen hula. Tana mai cewa yara da tsofaffi da ma suna cikin waɗanda abin ya shafa, waɗanda kuma ta bayyana ainihin adadin mutanen da abin ya shafa ba. Gwamnatin jihar ta yi kira ga al'ummar duniya da su gaggauta ayyana RSF a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Rundunar sojin ruwan Ghana ta kama 'yan Najeriya da suka yi yunƙurin balaguro a ɓoye cikin wani jirgin ruwa mai ɗauke da tutar ƙasar Panama. Yayin da wata sanarwa daga rundunar sojin ta Ghana ta ce an yi kamen ne a ranar 31 ga watan Oktoba na shekarar ta 2025 bayan an samu kiran neman ɗauki daga jirgin. Bincike ya nuna cewa mutanen sun shiga jirgin ruwan ne a asirce a lokacin da ya tsaya a tashar jiragen ruwan Najeriya daga Legas. Rundunar sojin ruwan Ghana a ranar Juma'a 31 ga watan Oktoba ta shekarar ta 2025 ta kama mutum 10 masu tafiya a ɓoye cikin wani jirgin ruwa mai ɗauke da tutar Panama Grand Venus bayan an samu kiran neman ɗauki, kamar yadda sanarwar ta bayar. Ƙasar Turkiyya ta ƙarfi baƙuncin taron COMCEC karo na 41 a birnin Istanbul, wanda shugaba Erdogan ya jagoranta. Taron ya haɗa kan ministoci da kuma ƙwararru da ma manyan 'yan kasuwa daga ƙasashe 57 membobin ƙungiyar ƙasashen musulmi OIC domin ƙarfafa haɗin kai wajen kasuwanci da ma haɓaka cinikayya da samar da wata hanya da za a samar da ci gaba tsakanin ƙasashen ɗin. Rahotanni daga Save the Children ya ce an samu cin zarafin yara ta tilasta musu sabar makamai na kusan yara 41,763, musamman a yankin Falasɗinu na zirin Gaza da kuma Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Somaliya. Binciken ya gano cewa wannan shine karon farko da aka samu adadin yaran Afirka da suka fi fuskantar yaƙe-yaƙe fiye da yankin Gabas ta Tsakiya. Duk da cewa yankin Gaza ya kai sama da kashi 1 bisa 4 na cin zarafin yara da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar. Ƙungiyar ta Save the Children ta kuma ce shekaru 4 a jere kenan ake samun ƙaruwar hare-hare a makarantu da asibitoci, musamman ma a ƙasar Ukraine, inda aka tabbatar da kai hare-hare 1,981 a makarantu tun bayan mamayar Rasha a shekarar 2022. Daga can ƙasar Amurka kuwa, shugaba Donald Trump na Amurka ya ce gwamnatinsa ba za ta maido da tallafin abinci da take baiwa talakawan Amurkawa ba har sai an janye dakatar da ayyukan gwamnati da ake yi a ƙasar. Hakan na zuwa ne duk da kuwa umarnin kotu da ta buƙaci gwamnatin ta ci gaba da biyan kuɗin tallafin. Mr. Trump ya kuma buƙaci jam'iyyar Democrat mai hamayya da kitsa abin da ya kira manakisiyar siyasa da ta hana majalisa amincewa da kasafin kuɗi. A ranar Litinin ne dai shugaba Donald Trump ya ce za a biya wani ɓangare na kuɗin tallafin abincin daga asusun ayyukan gaggawa. Yanzu haka dai an kwashe kwana 35 ana gudanar da matakin dakatar da ayyukan gwamnati a Amurka, kuma na matakin na dab da zuwa mafi zafi da kuma jimawa da aka taɓa yi a tarihin ƙasar Amurka. Matakin ya haifar da asara da kuma majiyoyin Amurkawa masu ƙaramin ƙarfi. Zohran Mamdani ya zama musulmi na farko da ya lashe zaɓen magajin birnin New York, duk da taron dangin da manyan attajiran Amurka ciki har da shugaba Donald Trump suka yi masa domin ganin bai kai labari ba. Mamdani dai na jam'iyyar Democrat mai shekaru 34 ya kayar da tsohon magajin birnin na New York Andrew Cuomo, wanda ya yi takara a matsayin independent. An haifi Mamdani a ƙasar Uganda kuma iyayensa Indiyawa ne, sai dai ya koma New York da zama a lokacin da yake da shekara 7 a duniya. Labaran wasanni a yau kuwa za ku ji cewa za a ƙara yawan tawagogin da ke fafatawa a gasar cin kofin Afirka ta mata 12 zuwa 16 a gasa mai zuwa a watan Maris na shekarar 2026, kamar yadda hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka wato CAF ta yanke shawara. Dama dai tawagogin 12 ne za su tafi wannan gasa wadda za a yi a ƙasar Morocco a shekara mai zuwa daga 17 ga watan Maris zuwa 3 ga watan Afrilu. Amma sai kwamitin zartaswa ta CAF ta ƙara tawagogi guda huɗu. Hakan na nufin za a ƙara ƙasashen Kamaru, ƙasar Masar, ƙasar Ivory Coast da kuma ƙasar Mali cikin waɗanda suka samu tikitin gasar a makon da ya gabata. CAF ta ce waɗannan tawagogin guda huɗu da aka ƙara suna daga cikin waɗanda suka sha kashi a yayin neman tikiti, amma ta zaɓe su a matsayin tawagogi guda huɗu da suka fi nuna bajinta.
Najeriya dai wadda ke riƙe da kofin ta da kuma Afirka ta Kudu da Algeria da Burkina Faso, Cape Verde da Ghana da Kenya, Malawi, Senegal da kuma Tanzania sun samu tikitin fafatawa a gasar a makon da ya gabata. A daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokacin, kamar yadda kuka saurara daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV haske al'umma, tare da ni Fatima Hassan. Da aka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu duk inda kuke, za ku iya kallon mu kai tsaye akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.